Turƙash labari da ɗumi-ɗuminsa. Kasar kuma ɗan ta'adda Bello Kacalla Turji ya saki wani bidiyo inda ya fusata biyo bayan wato harin da rundunar sojojin Najeriya ta kai masa a malafarsa. Kowa dai ya sani cewa yau tsawon sati ɗaya kenan da wato ƙasar kuma ɗan ta'adda Bello Kacalla Turji ya haihu, inda ya ziyarci wato mutanensa suka zo wato domin gudanar da bikin suna. Inda a daidai wani lokaci ne kakakin rundunar sojin saman Najeriya ta kai masa wani sumami, sai dai kuma ƙasar kuma ɗan ta'addan ya haura rijiya da baya. Bayan faruwar haka, ƙasar kuma ɗan ta'adda Bello Kacalla Turji ya ce gwamnatin Najeriya ta yaudare shi kuma ta ci amanarsa. Daga bisani kuma ya bayyana cewa ba wai amanarsa ta ci ko kuma wato mutuncinsa ba, illa face wato amanar talakawanta ta ci, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan bidiyo. Kasar kuma ɗan ta'adda ya bayyana cewa shi dai ya san cewa ya yi sulhu da gwamnatin Najeriya a baya, kamar yadda aka zauna aka yi maslaha, haka zalika ya zubar da makaman yaƙi. Sai dai kuma daga bisani rundunar sojin saman Najeriya ta kai masa wani sumame a daidai lokacin da yake gudanar da bikin 'yar tasa tare da tawagarsa, da daga bisani ƙasar kuma ɗan ta'addan ya haura rijiya da baya. Sai dai kuma ƙasar kuma ɗan ta'adda ya ci alwashin cewa duk irin hukuncin da gwamnatin Najeriya ta zo da shi, ko na sulhu ko kuma na barin wuta, to fa daidai yake da gwamnatin Najeriya, kamar da ya bayyana a cikin wannan bidiyo. Ya bayyana cewa duk wanda zai zo kashe masa 'yan uwansa, to fa shi ma dan ya kashe shi ba wani abun ba ne. Haka zalika a baya kowa ya sani cewa ya zubar da makamansa, amma gwamnatin Najeriya ta ci amanarsa, wato kamar yadda rundunar sojin saman Najeriya ta kai masa sumame. A sumaman da rundunar sojojin Najeriya ta kai wannan ƙasar kuma dan ta'adda Bello Kacalla Turji ta samu nasarar kashe wasu daga cikin wato 'yan bindigar da ke damun al'umma arewacin Najeriya, sai dai wasu kuma daga cikin waɗannan 'yan bindiga fa sun samu sun sha. Haka zalika shi kansa ƙasar kuma dan ta'adda Bello Kacalla Turji ya kai da kafarsa. Kamar yadda muke ɗauke da cikakken wannan bidiyo a daidai lokaci na ƙasar kuma dan ta'adda Bello Kacalla Turji, ku dai masu sauraro, dan Allah dan Annabi ku daure ku kallaci wannan bidiyo har ƙarshe domin ku tabbatar da cewa ƙasar kuma dan ta'adda a wannan bidiyo da ya saki ya fusata tare da firgici da kuma tsoron gwamnatin Najeriya, inda yake bayyana cewa an ci amanarsa kuma an ha'ince shi. Haka zalika mai sauraro, idan kun kallaci wannan bidiyo, ku danna mana likin, sannan ku yi sharing din wannan bidiyo domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani kuma ku mana comment a sashin mu na comment domin mu tabbatar da ra'ayinku a wannan bidiyo da muke kawo muku a kowane irin lokaci. Kafin mu kai ga su muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, su daure su dangwala mana subscribing kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa. Domin ku hakan shi nake ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga cikakken bidiyon da muke ɗauke da shi.
Tabbas mun yi sulhu da gwamna da gwamnati da wadda ta shafi karamar hukumar Shinkafi zuwa local government ɗin Zurmi, abin da ya shafi zuwa jiha.
Na'am.
Ka san kowane ɓangare da tashi matsala, kuma ka san kowane gidansu yake kuka.
A to amma mataimakin gwamna ya ce kun yi sulhu har kana ba su gudunmawa wurin zuwa a kama waɗanda ba su daina ba.
To wacce shaida kake buƙata a baka, ko wacce hujja kake son a baka? Ai da wannan da ka ji ya faɗa ma gaskiya ne, kuma ai ya baka shaida waɗanda aka kashe.
To me tabbacin cewa kuma an farmaki gidanka?
To farmakin wannan kuma wannan gwamnati ce ta yaudare ni.
Gwamnatin jiha ko ta ƙasa?
Ko kuma in ce gwamnati ce ta yaudare talakawa, ni ai bata yaudare ni ba, tunda ni ina da lahiya, kuma kaga ina da yanzu, kaga ko da ina da niyyar yi, kaga gobe sai in san wa da ni da ita.
To yanzu bayan wannan farmakin da an ka muku, na ji labarin an ce kuma kun ƙara tsananta ma al'umma ta hanyar Shinkafi zuwa Ƙaura. Haka ne?
To da mun tsananta masu, ai da yanzu ba sai na gaya ma ba, duniya za ta gaya ma kuma kowa zai gaya ma, amma muna nan muna kallon duniya mu ma yanzu abin da take nuhi da mu. Ai yanzu kaga ga mai hankali sai ya gane gwamnati da talakawa abin da a tsakaninsu.
Na'am.
Saboda abin da mun ka fahimta, wanga abu ba na Bello Turji ake buƙata a kashe ba, ko kuma a ga talakawa ake buƙata a kashe.
To me yasa ka ce haka nan?
Abin da ya sa ni faɗi haka, alhamdulillah, na ji daɗin wagga tambaya.
Na'am.
Yanzu kamar mutum ne zai zo social media, bai san kan yadda zama yake ba, bai san kan yadda tsarin mutane yake ba, bai san yadda hulɗoɗin mutane suke ba. Ya gayi abun da yake buƙata, shi kenan. Kawai sai a ɗauko ra'ayi ne a zaka a kashe mutane. To shi kenan, kai wanda zai kashe ma 'yan uwa, in ka zo ka kashe mai nashi, me laihinka?
To ni ban gane ba gaba ɗaya.
Yauwa, yanzu kaga in fahimta sheka.
Eh.
Hello?
Ina jin ka.
In fahimta sheka.
Eh.
Mun yi wata ya kai 5 ko 6 muna zaune lafiya local government ɗin Shinkafi.
Na'am.
Talaka na noman shi.
Eh.
Yana kasuwancin shi.
Na'am.
Ya zo da li an kashe mana 'yan uwa. Yanzu muka zo muka ce ba mu iya zuwa mu kashe waɗannan sojojin da na kashe mu da 'yan uwa, muka zo muka ce mu ma talakawa za mu kashewa. Kaga talaka zai tsaya ya bi amfanin da ya noma?
A'a.
Wa ya ja masu?
To ni ina ganin wanda na kashe ku daban, ba talaka ba ne fa.
To mu kuma abin da muke tunani, duk abin da ake yi ba a yi ne kowa don talaka ake yi ne.
Kenan yanzu idan gwamnati ta zo ta yi muku ɓanna, kana ganin daidai ne ku fanshe hushi ga talaka?
To ai mu ba mu iya zuwa ga gwamnati, ba mu faɗa da gwamnati, saboda ba ƙungiya ta siyasa muke nema ba, ba wata ƙungiya ta wata kafa wani ƙasa muke nema ba. Abin da muke nema rayukan 'yan uwanmu su zauna lafiya, su samu kwanciyar hankali. To tunda gwamnati ta zaka ta kashe su, mu kuma sai mu je mu kashe waɗanda take kashe muna 'yan uwa domin su. Kaga ai an zuza ko?
Ok, yanzu na gane.
Yanzu kaga Hausa ce ne ma ka fahimci abin da nake nufi ko?
Eh, na gane, na gane abin da haka ne. To yanzu Eh, na gane, na gane lalle.
Eh? To tambayin ni wani abu.
A ɓangaren zaman lafiya, kai ranka ya daɗe. Ka san duk wanda ya kashe wani, kai tsaye akwai hukunci na musamman da Ubangiji ya tanadar mai gobe kiyama.
Na san da wannan, saboda inda ban san da wannan ba, da tun farko abin da nake aikata ban tsaya in aikatar da shi ba ke yanda aka yi mani. Amma yanzu inda yanzu ban tsaya in aikata, ai da ai yanzu kaga an kashe man mutane.
Gaskiya ƙwarai.
Kuma duniya ta ji. Yanzu in zo ni rama su, to su ba musulmai ba ne aka kashe? Ko shi wanda shi gwamnati bata zo ta kwaɗi ba, shi akwai wani kaso wanda za a bashi daban, wanda shi an ka zo lahira ba a mai tashi shari'a, wanda ba ɓangaren gwamnati yake ba, ko dai duk mutum ɓangaren Allah yake.
To yanzu kai ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Ya kake ganin hanyar da ya kamata a biyo don a samu zaman lafiya tsakaninka da talakawa da kuma gwamnati?
Tsakanina da talaka da gwamnati?
Eh.
Yanda aka yi a samu zaman lahiya, gwamnati ta kashe muna mu kashe masu, haka ɗaya za a yi a samu zaman lahiya.
A'a, wannan ba zaman lafiya ba ne, wannan yaƙi ne.
To yaƙi wanda yanzu ka tambayi ɗan Shinkahi ko kuma ka zo ka yawo a ƙasar, wata nawa talaka na noman shi.
Lalle
Yanzu ya fara kwasa ana kaiwa gidan shi, an je an toye gidan Bello Turji.
To kana ganin wannan daga gwamnatin jiha ne?
To ai ni kana ji.
Eh.
Ni ban san abin da a gwamnatin jiha ba, ban san abin da a gwamnatin tarayya ba, duka mahaukata ne ka ɗaukar su.
Subhanallah.
Ka san hujja ta?
A'a.
Ba masu yi don Allah, ba masu yi don Allah da ya halicce su, ba masu yi don al'ummar su.
Na'am.
Yanzu kai da kaje wani wuri ana zaune lahiya.
Eh.
Wani wuri ta ana kashe-kashe. Ka ƙi kwantar da tanzomar da ake yi, wani wuri ana kashe-kashe, ana sace mutane.
Na'am.
Ka dawo inga ake zaune lahiya, ka ce kuma nan ma kashe-kashe za ka kira don a ci gaba da yi. To me taimakon ka ciki?
Na'am. Gaskiya.
Me taimakon da kawa talaka daga cikin, tambaye ka?
Babu shi.
Eh?
Ba shi.
To yanzu wanda yanzu ka zo ka tambaya shinka yau an yi wata ya kai 5 ko 6 ko 8. Duk lokacin da muka ce mun yi alkawari ba a sake sace mutum.
Eh.
Ka taba ji ka tambayi hukumominsu da sarakunansu da komi nasu, an taba wani talaka yankan kisan gilla, ko an taba garkuwa da wani, ko kuma an taba zuwa gidan wani
Lalle kwana biyu dai kan mun ji an yi shiru gaskiya.
To yanzu na baka tun da yanzu an kawo ma hari, na baka wata guda, da kanka zan sake kiran ka in tambayi ka me ke tahiya nan duniyar.
A ranka ya daɗe, yanzu ina da wata magana.
Ina sauraren ka.
Bisa ga wanga kiran da ka yi min. Ni ina son ka faɗi wani saƙo mai muhimmanci ga gwamnati, ni zan isan ma da shi.
Ni saƙona guda ne kana ji. Saƙona guda ne mai mahimmanci.
Eh.
Bello Turji an san shi.
Eh.
Ya gina gida, an zo an ƙone.
Eh.
An kashe mai rayukan 'yan uwa.
Na'am.
Saboda haka yana wa gwamnati alfahari, yana wa gwamnati bushara.
To fa.
Na farko, gidana ba gidana aka ƙone ba, gidan talakawa.
To.
Ka fahimta ko?
Ina jin ka.
In ma
To kamar dai yadda al'umma suka kalla a cikin wannan bidiyo da muka muku, wannan shine bidiyo da kuma hujjojin da ƙasar gumin ɗan ta'adda Bello Kacalla Turji ya bayyana a cikin wannan bidiyo. Haka zalika ya bayyana yadda yake jin haushin manya-manyan malaman nan guda biyu na jihar Sokoto, Murtala Asadus Sunnah da kuma wato Sheikh Bello. Ya bayyana cewa suna daga cikin malaman da suke ganin cewa gwamnatin Najeriya ta gaza, to idan da dama su ma a ba su Najeriya a ga iya abin da za su. Haka zalika a cikin wannan bidiyo ƙasar gumin ɗan ta'adda kun je da ya cikakken bayani inda yake bayyana cewa gwamnatin Najeriya ba fashi ta yaudara ba, talakawanta ta yaudara. Kamar yadda ya bayyana cewa sojojin Najeriya suna kashe masa mutane, haka zalika shi ma ba zai tsaya yana kallon su ba. Idan gwamnatin Najeriya ta buƙaci a yi sulhu, to fa a shirye yake. Idan kuma ta buƙaci a ci gaba da barin wuta, shi hakan dama bai dame shi ba. To daga jin irin waɗannan kalamai da ƙasar gumin ɗan ta'adda Bello Kacalla Turji yayi, tabbas mai sauraro ka fahimci cewa akwai wata dama ko wata capacity da wato ƙasar gumin ɗan ta'adda da yake takama da su yake bayyana irin waɗannan kalamai zuwa gwamnatin Najeriya. Daga cikin 'yan jaridun da suka tattauna da ƙasar gumin ɗan ta'adda Bello Kacalla Turji ya ba su sako zuwa ga shahararren malamin addinin musulunci nan wato Murtala Asadus Sunnah Sokoto da kuma Murtala da kuma Sheikh Bello akan idan suna da wani abu da za su iya yi to fa su, domin ko shi a yanzu ya riga ya sha da kafarsa, Allah ya nufa sai ya ƙara wayar gari a duniya. Idan kuma suna da inda za su yi sai su kashe shi. To kuma dai menene, Allah ya hayya Qayyim ya zul jalal wal ikram, mu yi tawassuli tsarkaken sunayenka, Allah kai mana maganin waɗannan 'yan ta'adda da ke damun al'umma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine iya abin da muka sani. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗamu su da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya.